عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين، الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف، حقا على المتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وعاجز وذليل أنت مؤتمدي، وشد فقري فلا عاوي إلى أحد إني أكو ثقة أن تأخذ بيدي، لولاك لم يقع التكوين ما كلكت شمس ولا قمر إليك مستندي. الحمد لله mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mana muwasalan wannan karatu mai albarka a cikin wannan wata mai albarka. Yau muna 6 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan 2, 2026 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mu muna daga cikin rayuwa har zuwa wannan lokaci. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lafiya muna ta bauta masa. Allah karɓi wannan ibadan da muke yi. Ana cewa azumi zai kama, zai kama, muna watan Sha'abana. Gashi Sha'abana ta fita, gashi Ramadana ta kama, gashi Ramadanan mun kama, mun yi ɗaya, mun yi biyu, gashi yau har mun yi uku, ai gashi yau har mun yi shida kai zance, wanda misali daga nan zuwa kwana 3 wannan goma mun gama da shi. To wannan yana nuna maka cewa kwanakin ɗan adam da numfarfashinsa waɗansu abubuwa ne da baya da garanti a kai, saboda ba a hannunka yake ba. Ballantana ka aikata duk abin da ka ga dama, ka zauna kana cewa sai lokaci kaza zan yi kaza, sai lokaci kaza zan gyara kaza, sai lokaci kaza zan ke aikata kaza, saboda lokaci baya jiran ɗan adam. Aka ce lokaci shine abin da Allah yana baka kyautansa a lokacin, to a lokacin kuma Allah ke karɓansa. Misali, in Allah ya baka minti ɗaya, wannan minti ɗayan da aka baka a lokacin da aka baka a lokacin da aka karɓa, in ma ka yi aikin alkhairi, in ma ka yi aikin sharri, an riga da an gama dai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi wannan. To sai ya zamana babu abin da ɗan adam zai kyautata amfani da shi ya mori rayuwarsa kamar ka kyautata amfani da lokaci, musamman ma in kana shekaru na ƙuruciya. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka wani dama ne da za ka yi wasu ayyuka masu tarin yawa. Shi yasa akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa igtanim kamsan qabla kamsin, duk ɗan adam ya ribaci abu guda biyar kafin abu guda biyar su zo. Hayataka qabla mautik, ka ribaci rayuwanka kafin mutuwanka ta zo, domin rayuwan nan ba tana hannunka ba ne, tana hannun Allah ne, kuma baka da garanti akan ta. Wa shababaka qabla haramika, ka ribaci samartanka da ƙuruciyanka tun kafin girma ya zo ya lulluɓe ka, saboda idan girma ya zo ya lulluɓe ka, to akwai abubuwan kuma da ba za ka iya yi ba. Wa faragaka qabla shughlik, ka mori faragan da Allah ya baka na lokaci da dama kafin commitment su zo su maka yawa. Wa sihhatika qabla suqmik, kuma ka ribaci lafiyanka kafin jinya ta zo maka. To sai ka ga rayuwar ɗan adam baki ɗayanta kawai, wato ana so ya amfana da lokacinsa ne, saboda bai da garanti akan lokaci baki ɗaya. To saboda haka lalle mu kyautata amfana da lokacinmu, kuma mu kyautata dasa aikin alkhairi, Wanda in an kalle mu za a tuna da wannan alkhairin, wanda ko da mun yi intikali mun koma zuwa gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, mun bar wani atharun hasanin yuzkaru min ba'dina, ma'ana mun bar wani tasiri mai kyau wanda bayan mu za a ke tunawa da mu, ma'ana mu bar zikrayat hasana, kar mu bar zikrayat sayyi'a. In an ce zikrayat hasana shine bayan ka intikali ka koma zuwa ga Allah, akwai wani abu wanda zaka bar shi wanda ladan wannan abin yana komawa zuwa gare ka. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, iza ma tabnu adama in qata'a amaluhu illa min salasin. Idan ɗan adam ya mutu ya koma zuwa ga Allah, to duk aiki sun yanke, guda uku ne kawai suke nan. Me ake so a nuna maka? Wannan ad-duniya ita ne darul amali, gidan aiki. Ita lahira ba darul amali ba ne, darul jaza'i was sawabi ne, gida ne na sakamako da ba da lada. To saboda haka ad-dunya matiyatul akhirah, duk wanda ka gan shi ya je lahira to ta duniya ya biyo. To wannan duniyan nan shine ka rayu a duniya kai kaman bako ne, au abiri sabilin, ko kaman dan tafarki, ka amfana da lokacinka, ka assasa wani abu na alkhairi wanda in ka koma zuwa ga Allah an ga wannan abin za a tuna da kai. Misalin da zan ba mu, wannan karatu da muke yin sa na tafsiri izini ne tun daga mahaifinmu wanda ya fara wa tafsiri a wannan masallaci, dan uwanmu ne almarhum Sayyidi Malam Ibrahim Zafi, sama da shekara 10 Allah ya masa wafati. To amma kuma gashi har yanzu abin da ya assasa na karatun nan muna nan muna karantawa. Kuma in mun karanta wannan karatun akwai wani nasibi fasanta shi da Allah yake warewa na lada yana kai masa zuwa ga makwancinsa, kuma Allah yana nuna masa abin da ake aikatawa a bayansa yana gani. Kaga wannan dhikrayat hasana ne, ba zai taɓa gogewa ba. Misali na biyu, wanda ya assasa wannan masallacin gashi ana aikin alkhairi, ko ba haka ba? To shine idza ma tabnu adama in qata amaluhu illa min salasin, in dan adam yayi intiqali ya koma zuwa ga Allah to aikinsa sun yanke sai guda uku. Ilimun yuntafa'u bihi, ilimin da daka bari a bayanka ana amfana da wannan ilimin, ko qawaidi ka karantar a anguwanku bayan baka nan, almajiran da ka karantar da su wannan ilimin suna karantar da na baya, to wannan ladan ilimin Allah zai ke ɗauka yana kai maka. Au ilimun, ko ilimun yuntafa'u bihi, ko aw waladun salihun yad'u lahu, ko kuma ka bar wani ɗa na gari a bayanka wanda zai ke maka addu'a, wannan addu'an tana samun ka. Sai wanne? Aw sadaqatun jariya, ko aw waladun salihin yad'u lahu, aw ilmun yuntafa'u bihi. Waɗannan abubuwa guda uku nan su ne suke muwasala su ci gaba da zuwa mutum yana alamul barzak bayan bayina. To alhamdulillah, Maulana Sheikh Tahir radiyallahu ta'ala anhu, in ka duba wannan hadisin sai ka ga dukkan wannan abu guda uku da Annabi ambata a cikin hadisin nan, shi dukkan Allah ya tara masa. Ilimin yuntafa'u bihi, Allah ya bashi shi. Aw waladun salihun yad'u lahu, ba ma waladun salihun ba ne, auladun sulaha'un ne shi yad'una lahu. In kuma sadaqatun jariya ne, sai dai mu ce sadaqatun jariyatun. Kaga dukkan Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi wannan. To saboda haka ana so mu ma mu bar wani asarun yuzkaru min ba'dina, wani gurbi wanda in mun tafi ba wato za a ke tunawa da mu in an ga wannan asar mai kyau din. To dan adam ba zai samu wannan ba sai ya kyautata amfani da wannan kyauta na lokaci da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu shi, kuma sa'an nan kar mu raina wannan lokacin, domin duk wanda suke alamul barzak a yanzu haka ba su yi tunanin ba za a zo wannan lokacin tare da su ba. Suna rayuwa kamar yadda muke rayuwa, da su ci abinci su sha ruwa, suna sakankancewa mutum ya ibo wasu manya-manyan burace-buracen sama, amma kuma wal mautu bil qurbi yadra'u, babu abin da bai da garanti a duk duniya kamar numfashin dan adam. Shi yafi komai rashin garanti, shine abin da yana iya shiga ya iya fito, ko kuma ya fito ya iya koma. To saboda haka wannan al'anfas ɗin nan da yake fita ya koma, su suke kawwana mana as-sawani, sakwanni, sakwanni su suke kawwana mana addaqa'iq, mintoti, mintoti su suke kawwana mana as-sa'at, awowi, awowi su suke kawwana mana al-ayyam, ranaku, al-ayyam su suke kawwana mana al-asabi'u, satittika, al-asabi'u su suke kawwana mana ash-shuhur, watanni, watanni su suke kawwana mana al-awam, shekaru. To ashe wannan lokacin da yanzu present kake da shi, to ita ne lokacinka. Jiya kan ta riga da ta wuce. Shi yasa aka ce rayuwar ɗan adam kawai salasata ayyamin, duk rayuwar duniya kwana uku ne. Al'amsi wal yawma wal ghadan, da jiya da kuma yau da gobe. Jiya kan ta riga da ta wuce, ba za ta dawo ba. Duk abin da aka yi kuma an riga da an yi sainin ya wuce. Sa'an nan sai yau, yau kuma gashi muna cikin sa, shi ya rage mana ko? Shine wanda muke da shi yanzu haka present. Wal gadu, shi kuma gobe fa Ba mu da garanti a kansa. To kaga hadir na mutum shine lokacin da yake da shi sai ya amfana da wannan lokaci. To saboda haka muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu amfana, wato ya ba mu daman amfana da lokutan da ya ara mana gurin assasa aikin alkhairi, kuma ya ba mu daman mu tuba, mu nemi gafaransa da rahmansa kafin mu koma zuwa gare shi. Muna cikin Suratul Baqara, jiya mun tsaya a aya ta 177, wanda kusan yanzu mun taho mun zo nisfu sura, mun raba ta gida biyu ita wannan sura din. Dama madaniya ce, ayan ta 200 ne da 85. To tun daga jiya ayan laysal birru an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriqi wal maghribi, to mun raba nisfu sura. Nisfin suran da muka karanta shi yayi mu'alajan kadiyoyi daban-daban kususan akan Banu Isra'ila. Daga kan wannan kuma zai mana magana ne akan al-ahkam, hukunce-hukunce, hukunce-hukuncen azumi, hukunce-hukuncen idda, hukunce-hukuncen haila, hukunce-hukuncen aure da shika da sauran makamantansu. Daman wannan suna daga cikin wato al-agrad na as-suwarul madaniya. Surori in an ce madaniya ne to suna mu'alajar rayuwar ɗan adam ne. Ma'ana surorin da aka sauke wa manzo Allah lokacin na garin Madina, da aka samu suna magana ne akan zamantakewan ɗan adam da iyalansa, zamantakewan ɗan adam, kasuwanci, bashi, jingina, rance. Saboda lokacin musulunci ta samu istikrari, ta tabbata akwai mu'amala mai kyau tsakanin musulmai. Al-ayat ko kuma as-suwarul Makkiya, surori Makkiya da ayoyi makkiyai, su kuma da aka samu suna magana ne akan tauhidi da kadaita Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda lokacin ana Makka ana halin bautan gunki. To wannan nisbi na sura zai mana bayani ne akan wannan al-masail wal qadaya ad-diniyya wanda ta ta'allaqa bi hayatil insan fi mujtami'ihi wa fi baitihi wa fi usratihi. To karatunmu na jiya da muka karanta laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal kitaba wa ata al-mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabili was sa'ilina wa fi riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idza ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al-ba's ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaquna. Wannan shine kulasa na karatunmu da ya gabata a jiya kenan. To a nan Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake ƙara mana magana da ya ayyuhal ladina amanu. In kaji an ce ya ayyuhal ladina amanu a cikin Alqur'ani, galiban ana magana ne da mutanen Madina. Daman surar madaniya ce wanda suka yi imani. Allah ce kutiba alaikumul qisasu fil qatla, an rubuta muku yin kisasi a cikin halin kisa. In an ce kisasi, misali shine a ce kaman ɗaukan fansa ko kuma kisasi a biya mutum haƙƙin abin da aka kashe masa. Shine kutiba alaikumul qisasu fil qatla. In an ce kutiba, ai bi ma'ana furida, Allah ya farlanta muku, farilla ne alqisasu fil qatla, ai kisasi gurin kisa. Al hurru bil hurri, in aka kashe ɗa to wanda za a kashe a gurbin sa ɗa da a kashe. Wal abdu bil abdi, bawa da bawa, wal unsa bil unsa, mace da mace. To kaga wannan yana haƙƙaƙa maka adala rabbaniya, ma'anan cikan adalcin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sababin nuzul na wannan aya, lokacin Yahudawa in an kashe musu mutum ɗaya to su sai sun kashe sama da mutum 10 a gurin ɗaukan fansa, ko kuma in an kashe musu bawa sai sun zaɓi ɗa ‘yancacce su kashe shi, ko kuma in an kashe mace sai sun nemi cikakken jarumin namiji su kashe shi. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kutiba alaikumul qisasu fil qatla, an rubuta muku qisasi yayin da aka samu faruwan kisa a tsakani, al hurru bil hurri, ɗa da ɗa, wal abdu bil abdi, bawa da bawa, wal unsa bil unsa, mace da mace. Mana in an kashe muku mace, in kun je ɗaukan fansa kun ce dole sai kun rama, to sai a baku dama a ɗauki ran mace. In bawa ne bawa, in ɗa ne ɗa. Faman ufiya lahu min akihi shay'un, wanda aka yafe masa daga gurin ɗan uwan nan nasa, misali ɗan uwan shi makashi, akil qatil kenan ko kuma akil maktulu, to fattiba'un bil ma'ruf, biyayya ne da kyautatawa da mu'amala, wa ada'un ilaihi bi ihsani, sa'annan kuma da ai ada'i na fidiya ta hanyar kyautatawa. Ma'ana idan wanda kuka kashe musu rai suka ce sun yi afuwa ba za su yi kisasi ba, to abin da ya rage kuma sai fidiya. Shi wannan fidiya ɗin nan shine a ɗauki diyya a bayar. Daman in an yi kisa mataki guda uku ne: alqisasu, summa diyatu, summa al'afu. Matakin farko shine kisasi, wan nafsu bin nafsi, rai da rai kenan. In kuma su ɗan uwan wanda aka kashe sun ce sun yafe, to sai a zo matakin addiyatu, ai diya. Diyan nan shine a can zamanin Larabawa a lokacin da ana ɗaukar raƙuma guda 100 shine ake yin fansa da shi.
Wannan ta samo asali ne daga ƙadiyyar mahaifin manzon Allah Sayyidina Abdullahi. Daga wannan lokacin aka sunnanta cewa diya raƙuma ne guda 100 a lokacin kenan. Lokacin da Sayyidina Abdul Muttalib yayi bakace, yace Allah in ya bashi ƴaƴa maza guda 10 to zai ɗauki ɗaya ya yanka shi, wato ya sadaukar da wannan wa Allah Tabaraka wa ta'ala. A wancan lokacin halaccece ne hakan, ma'ana annazar kenan, ma'ana yayi bakace. Allah Tabaraka wa ta'ala bashi ƴaƴaye guda 10. Da Allah Tabaraka wa ta'ala bashi ƴaƴaye guda 10, mutanen Qurayshawa suka tunatar da shi bakacen da ya ɗauka na cewa zai yanka guda ɗaya. To a lokacin a cikin ƴaƴan nan nasa babu wanda yake so kamar Sayyidina Abdullahi, kuma Sayyidina Abdullahi nan shine ƙaramin su. Abin da yasa Allah ya jefa wa Sayyidina Abdul Muttalib soyayyan Abdullahi, saboda Allah ya ɗauko nuraniyan manzon Allah da take tsatsan Sayyidina Abdul Muttalib ta dawo tsatsan Sayyidina Abdullahi. Duk mu da kalmar Sayyidina za mu kira su saboda shugabanninmu ne. Ka san wani in yaji ana cewa, wato ana ce Sayyidina wato Abdul Muttalib ko kuma Sayyidina Abdullahi ko kuma Sayyidina Abu Talib, ka san wasu su suna musu kallo ne da ido wanda ba musulmai ba, wal iyazu billah. Ko kuma ba haka muke kallon su ba, sun kuce nan a gurin Allah. Hidiman da suka yi wa shugaban halitta ba zai faɗi a ƙasa ba. To shi Sayyidina Abdul Muttalib yana son Sayyidina Abdullahi, sai aka ce to shi za a yanka. Sai aka ce a'a, ba za a yanka shi kai tsaye ba, sai an yi ƙuri'a. In an yi ƙuri'a dukkan wanda ta faɗi sai a ɗauko sai a yanka shi. Aka tara ƴaƴayen Sayyidina Abdul Muttalib, sai aka jefa mashi, sai ta taho, sai ta taho saitin Sayyidina Abdullahi. Sai aka ce to shi kenan, to shi za a yanka. Aka ce a'a, a ƙara yi. Sai aka ce to a ɗibo raƙuma. Aka kawo raƙuma, raƙumi ɗaya, aka kawo raƙumi 10. In an jefa ta tafi kan Sayyidina Abdullahi, raƙumi 20 a sake ta koma kansa, raƙumi 30, sai da aka tara raƙuma guda 100 tukunna da aka sake harba kifiyan, sai bata je kan Sayyidina Abdullahi baban manzon Allah ba, sai ta taho kan wannan raƙuma guda 100 ɗin nan. Menene sirrin da yake cikin nan? Saboda Sayyidina Abdullahi Allah ya sa masa hasken manzon Allah a jikinsa. Kuma wannan abin da Allah kawai ya halicci Sayyidina Abdullahi shine ya ɗauko wannan hasken, aikinsa kenan, bai da wani aiki da ya wuce wannan. Shi ba a buƙatan ya zo yana wani sallah ko yana wani azumi ko zakka, mu ne aka bar mu da wannan. Shi ya mana babban aiki da Allah ya sa ya ɗauko nuraniyan manzon Allah a tsatsansa, sa'an nan ya sauke wannan nuraniyan nan a mahaifar Sayyidatuna Aminatu. Shi yasa yana yin wata 2 a duniya sai ya koma, wai dan a nuna maka shi fa ya gama aikinsa, ba wani aikin kuma da ya sake yi. To da aka jefa mashi sai ya sake komawa kan raƙuma, sai aka ɗauki wannan raƙuma ɗin sai aka yanka su baki ɗaya, sai aka raba naman su a matsayin an yi fida'u, ma'ana an fanshi shi Sayyidina Abdullahi kenan, mahaifin manzon Allah. Shi yasa ake cewa Annabi Ibnu Zabihaini. A cikin kirarin da malamai suke masa suna ce masa Ibnu Zabihaini, dan wanda aka yi ƙoƙarin yanka su so biyu. Sayyidina Isma'il dan Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda na daga cikin wanda tsatsan manzon Allah ta biyo ta zirin su. Duk wanda hasken annabi ta biyo ta tsatsan su to dukkan annabawa ne, tun daga kan Sayyidina Adamu. Wa taqallubaka fi sajidina, ma'ana akrajtuka min nabiyyin ko min nabiyyin ila nabiyyin hatta akrajtuka nabiyyan. Wannan hasken nan naka yana intiƙali daga wannan annabi zuwa wannan annabi, daga wannan annabi zuwa wannan annabin, hatta akrajtuka nabiyyan, har na fito da kai kai ma a matsayin annabi. Lam yazal rabbi yanqulni min al aslab an naqiyati ila al arham az-zakiyati at-tahirati min ladun adama wa hawwa ila amina wa Abdullahi, ko kuma ila abi wa ummi, lan yusibni shay'un min sifahil jahiliyya. Yace Allah bai gushe ba yana ɗauko ni daga tsatson maza na gari zuwa ga mahaifan mata na gari, daga tsatson maza na gari zuwa ga mahaifan mata na gari. Ma'ana dukkanin wanda suka ɗauko wannan hasken nan na manzon Allah bayin Allah ne nagartattu ne. Wata kallubaka fi sajidina, domin Allah ya tsarkake maka nasaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To lokacin da hasken manzon Allah yake jikin Annabi Adam alaihi salam, aka ce shine sirrin da ya sa mala'iku suka yi sujjada wa Annabi Adam, wannan hasken. Da ya dawo jikin Annabi Nuhu alaihi salam, wannan hasken shine sirrin tseratar da jirgin Annabi Nuhu alaihi salam. Duk ana dakon wannan hasken ne, duk abin da ake yi kawai. Da ya dawo jikin Annabi Ibrahim, shine sirrin tsiran Annabi Ibrahim daga utan da Namuruzu ya jefa shi a ciki. Wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahima. To saboda wannan hasken ne yana jikinsa.
Aka jefo shi jikin Annabi Ismailu. Annabi Ibrahim yayi mafarki cewa na ganni a mafarki ina yanka ka, kuma dama mafarkin annabawa gaskiya ne. Annabi Ibrahim ya faɗa wa Annabi Ismail, Annabi Ismail ya ce ya abati fa'al ma tu'mar, ya ma'aifina ka aikata abin da Allah umarce ka kawai. Annabi Ibrahim ya kama Annabi Ismail aka daddaure shi, ya taka shi, ya kauda kansa ma saboda kar ma tausayin sa ma ya kama shi, saboda nafaza umarnin Allah. Ya daura huka zai yanka shi, sai Allah ya sako rago daga sama, wa fadainahu bi zib'in azimin, aka fanshi shi Annabi Ismail kenan, saboda wannan hasken nan na manzon Allah ya biyo ta jikinsa. Haka da ya zo jikin Sayyidina Abdul Muttalib shi ma. To duk wanda hasken Annabi ya biyo jikinsa a zamanin sa zaka samu shine shugaba a wannan zamanin. To haka sai da tunan Amina Az-Zuhriya a duk zamanin babu mace ta kirki, mace ta gari kamanta. Shi yasa Allah ya zaɓe ta a matsayin ta zama mahaifiyar manzon Allah. Ya zabi Sayyidina Abdullahi ya zama a matsayin mahaifin manzon Allah. To wannan lokacin nan da aka zo aka harba mashi ya faɗa kan raƙuma guda 100, aka ɗauki raƙuma 100 aka yanka, aka feɗe, aka raba naman wa Qurayshawa. To an fanshi Sayyidina Abdullahi kenan. To tun daga nan aka samo cewa diyya raƙuma ne guda 100 a wancan lokacin kenan. To a yanzu kuma ana kaddarawa ne gwargwadon dirhami, wanda malaman shari'a su da su ɗauka yanayin adadin dirhami su yi kwambatin nashi gwargwadon kuɗin kowane ƙasa, sai su faɗa wa mutane wato adadin kuɗin diyya. Yanzu misali diyya a kuɗin mu irin na Najeriya wato miliyoyi ɗaruruwa ne mai tarin yawa wanda ake ba da fansa da shi, in ma ana yi kenan yanzu misali. Shine kutiba alaikumul qisasu fil qatla, an rubuta muku kisasi a cikin abin da ya shafi magana na kisa, al-hurru bil hurri, ɗa da ɗa, wal abdu bil abdi, bawa da bawa, wal unsa bil unsa, na mace da na mace. Faman ufiya lahu min akihi shay'un, ay min akil maqtuli, daga dan uwan wanda aka kashe din, in sun ce sun yafe maka, to fattiba'un bil ma'ruf, a samu wato bi da nagarta da wani ihsani. Wannan fattiba'un bil ma'rufin nan shine diyan da za a ɗauka a je a bayar, shine bi an yutalibahu bid-diyati bila urfin wala irhaqin. Tunda annafsu bin nafsi ne, to min yafe mu ba za mu kashe ka ba, to saboda haka a ba mu diya, shine fattiba'un bil ma'ruf kenan. Wa ada'un ilaihi bi ihsani, sa'annan wannan abun a ɗauka a miƙa shi ta hanyar kyautatawa. Dalika takfifun min rabbikum, wannan wani sassautawa ne daga gurin Ubangijinku tabaraka wa ta'ala, wa rahmatin, da kuma rahama daga gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Faman itada ba'da zalika, duk wanda ya ƙetare iyaka bayan wannan sharuɗa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo su guda uku, to falahu azabun alimun, yana da wani azaba mai tsananin tsinkaya mai kuma tsananin raɗaɗi. Sa'annan wannan kisasin da Allah ya yi nan, to walakum fil qisasi hayatun, akwai wani sirrin rayuwa a cikin wannan kisasin nan. Hayatu a nan ma'ana muhafazatul anfusi, wannan kiyasin da ya kawo ake kiyaye rai. Mutum ya san in ya kashe da a kashe shi, to kaga zai kiyaye. Ya san in ya kashe da a biya diya, kaga zai kiyaye. To shine walakum fil qisasi hayatun. To shi yasa maqasidu shari'a al-islamiyya baki ɗaya, kamar yadda jiya muka yi bayani, tana komawa ne zuwa ga masalihil bashariya, ma'ana zuwa ga maslahan dan adam karan kansa. Wannan kisasi da kuka ji Allah ya ce wanda ya kashe a kashe shi, in ba a kashe shi ba kuma a ba da diya ko kuma afuwa, to wannan duk walakum fil qisasi hayatun, wata rayuwa ce na musamman, wato muhafazatul anfusi, da a kiyaye rayuka ne. Ya ulil albabi, ya ma abota hankula, la'allakum tattaquna. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi haka ne wato domin ku ji tsoron sa Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi wannan kadiya ta kisasi, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl ɗin nan, wata kususiya ce na al'umma manzon Allah na musamman wanda Allah ya ba mu. Kana fi bani Isra'ila al-qasas wa lam yakun fihim ad-diya. Banu Isra'ila, mutanen Annabi Musa, su zallan qasasi ne ma, babu diya. Qisas ne kawai, wanda ya kashe a kashe shi. Shi yasa shari'an Annabi Musa shari'a ce ta jalala, kamar yadda jiya duk na mana bayanin abubuwan da mu Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaffafa mana, ya sahale mana, kuma sabida wane ne? Sabida Annabi Muhammad. To su zallan kawai kisas ne, wanda ya kashe a kashe shi. Walam yakun fihim diya, ba ma maganan diya ma. Wa kana fi nasara ad-diyatu wa lam yakun fihim al-qisas. Nasara mutanen Annabi Isa kuma su diya ne, babu maganan kisasi. Fa akrama Allahu hazihi al-ummata al-muhammadiyya, sai Allah Tabaraka wa ta'ala mu kuma ya girmama wannan al'umma ta Annabi Muhammadu. Wa khayyaraha bainal qisasi wad diyati wal afwi. Allah ya ba mu takyiri tsakanin abu guda uku.
Alqisasu waddiya wal afu, da a iya kisasi, wanda ya kashe a kashe shi, in ba a kashe shi ba da a iya ba da diya, dama a iya afuwa baki ɗaya a ce an yafe kuma ta yafu. Wannan mu ne kadai Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana wannan, amma sauran al'ummatai baki ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala bai musu haka ba. Na'am. Sai Allah ya ce mana kutiba alaikum iza hadara ahadakumul maut in taraka khayran alwasiyatu lil walidayni wal aqrabina bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa innama ithmuhu 'alal ladzina yubaddiluna inna Allaha sami'un alim. Allah ya ce kutiba alaikum, an wajabta muku, iza hadara ahadakumul maut, in mutuwa ta kusa samun dan uwanku, ai iza asharafa ahadukum 'alal maut, in ɗayan ku ya kusan mutuwa, misali mutum yana cikin wani mawuyacin jinya da ana ganin kaman ba zai iya tashi daga wannan jinyan ba, kawai abin da ya rage yayi wasiya ne a zo a laƙana masa kalmar shahada. To in ɗan adam ya zo wannan mataki, to in taraka khairan, in ya bar wani abu a bayansa wanda za a iya wasici a kai na dukiya ne wanda za a raba gado wa ‘'ya'yansa, ko wani abu ne wanda ya assasa, to ana so in taraka khairan a samu alwasiyyati lil walidaini wal aqrabina, wasiya zuwa ga iyaye da makusanta, bil ma'ruf, ta hanyar kyautatawa. Wannan haqqan alal muttaqina, wannan wani haƙƙi ne akan masu tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala a zo a yi wannan. Misali shi wanda ake ganin zai yi wafati din, misali shine zai yi wasiya din, misali wa ƴaƴansa da ƴan uwansa da makusantansa. Misali zai iya cewa in ma na yi wafati wane ne zai mun sallah, masallaci na in na yi wafati a damƙa shi a hannun wane, gona na ɗin nan da nake kaza a gina masallaci akai, dukiya na da na bari kuma akai baitul mali ko kuma a rabawa kaza. Wannan shine wasiya kenan zai yi. Kuma a shari'ar musulunci wajibi ne a nafazar masa da wasiyansa gwargwadon yanda ya faɗa. Misali ya ce wani ne zai mun sallah, to in dai wannan wanan yana nan a haƙƙi shi zai masa sallah, saboda haƙƙi ne, kun ɗauki alƙawari ne. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. To shine bil ma'rufi, ta hanyar kyautatawa, wannan haƙƙan alal muttaqina, haƙƙi ne akan masu tsoron Allah su ji wannan wasiya din, kuma sa'an nan su nafazar masa da wasiyan da ya bayar a bayansa. Amma fa man baddalahu ba'da ma sami'ahu, duk wanda ya canja wasiyan nan bayan ya ji, ya ce ayi kaza, ya ce kar ayi kaza, ya ce a ba da kaza, to fa inna ma ithmuhu alal ladzina yubaddiluna, wanda suka canja wannan wasiyan nan su da su ɗauki wannan laifin, amma shi da ya mutu ya koma zuwa ga Allah ya riga da ya sauke haƙƙinsa na wasiya. Inna Allah sami'un alim, Allah kuma mai ji ne, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne. Na'am, faman kafa min musin.
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
Na'am. Faman kafa min musin janafan aw isman fa aslaha bainahum fala isma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Har yanzu dai muna magana akan alwasiya. To bayan an gama wasici ya isar da sako, misali yana kan gadon wato wafati, bayan ya gama wasiya to sai Allah ya ɗauki ransa a daidai wannan gaba ɗin. To su wanda aka musu wasicin nan sai suka zauna suka yi shawari a tsakani, misali kamar yadda Allah ya ce alwalidaini iyayensa ne guda biyu, a'a ko alaqrabina ne ƴan uwansa ne, sai suna ganin wannan wasicin nan fa da yayi fa in ya tafi dai bar baya da ƙura, ma'ana da a iya samun tirniƙewan faɗa tsakanin ƴaƴansa ko tsakanin wato makusantansa ko tsakanin wasu wanda misali suke bin sa bashi ko wani abu makamancin haka. To wannan musulunci ta ba da dama, babu laifi a gyara wannan wasicin bayan baya nan, muddin an tabbatar cewa wasicin da ya bari ya saba wa sha'anin Allah. Shine faman kafa min musin janafan, duk wanda ya ji tsoron karkacewa daga gurin shi almusi din, ma'ana wanda ya ba da wasicin, ai ma'ana mailan anil haqqi khata'an kenan, shine janafan, bisa kuskure ne ya ba da wannan wasicin, amma akwai kuskure a ciki. Au ithman, ko kuma a'a mailan anil haqqi amdan, da gangan ne ya ba da wannan wasicin, to fa aslaha bainahum, ko kuma da kuka zo yin wasici din da aka bar muku wasiyan sai kuka gyara, ya ce a wa'a da abu kaza guda 10 wa wane, sai kuka ce kai a rage a bashi guda 7, in an bashi guda 10 nan su wane da su tada jijiyan wuya. Guda kaza da ya ce a bawa wane a ƙara masa saboda guda kaza ya kasa, abu kaza da ya ce a bawa su wane kar a ba su, in an ba su da su yi kaza. Muddin yana tafiya da maslaha ta Allah Tabaraka wa ta'ala, To babu laifi in mutum ya yi wasiya, in akwai kuskure a cikin wasiyansa, in ya koma zuwa ga Allah, kun masa addu'a, kun masa fida'u, ku zauna ku warware wasiyan, ku gyara ta. Fala isma alai. In ka yi haka baka da laifi a gurin Allah, saboda shi almusi din shi ya karkace amdan ko kuma khata'an, ko da gangan ko kuskure. Inna Allah ghafurun rahimun. Allah Tabaraka wa ta'ala mai karɓan gafara ne kuma mai karɓan jin kai ne. Ma'ana shi din da ya tafi din, Allah ya gafarta masa wannan abubuwan da yi saboda ku kun zo kun gyara daga baya. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام
مسكين.
طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da magana da mutanen Madina, ma'ana alladhina amanu kenan, wanda suka yi imani. To a nan almunasaba, ذكر تعالى في الآيات السابقة حكم القصاص. Allah Tabaraka wa ta'ala a ayan da ya gabata ya mana bayani game da hukunci na kisasi. Bayan nan summa aqabahu bi hukmi alwasiyyati lil walidaini, sai ya biyo bayansa da maganan hukuncin wasici na iyaye da makusanta. To nan kuma sai Allah ya tafi da mu kai tsaye summa bi ahkamis siyam. Allah ya kawo mu magana akan hukunce hukuncen azumi, wanda gashi yanzu muna cikin watan azumi din ne. Ala wajhi tafsili, kuma wannan ya zo ne bisa fiska na rarrabewa, ma'ana ba al-ijmali ba. Li'anna hadha al-juz'a min as-surati al-karimati, domin wannan juz'i daga wannan sura har zuwa ƙarshen ta, yatanawalu janib al-ahkam at-tashri'iyya, yana mana magana ne akan janibin hukunce-hukuncen shari'ar musulunci. Walamma kana as-sawm min ahammi al-arkan, yayin da ya zama na azumi na daga cikin mafi mahimmancin arkanan musulunci. Zakarahu Allah ta'ala huna, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ambata mana azumi a nan, li yuhayyi ibadahu ila manazilil qudsi, domin Allah ya shirya bayansa domin a tafi da su zuwa ga ma'arij ko kuma manazil, zuwa wasu mataki na tsarki, wa ma'arijil muttaqin al-abrar, kuma a kai su matakin al-muttaqina, masu tsoron Allah, al-abrar, nagartattun bayi. To in an ce as-sawmu, shi azumi, fil lughati, a yaren larabci, a luga, ana nufin al-imsaku an shay'i, kamewa ga barin yin wani abu, shine ake nufi da azumi. Misali, sama an ta'amihi, ya haƙura da cin abincinsa. Sama an mashrabihi, ya yi azumi, ya haƙura da barin shan abin shansa. Wa fi shar'i, azumi kuma a istilahin malaman shari'a, al-imsaku an at-ta'ami wash-sharabi wal-jima'i fi an-nahari ma'an niyya. Wannan shine ta'arifin azumi, definition nasa. Kamewa da barin cin abinci, kamewa ga barin shan ruwa, kamewa ga barin kusantan iyali, ma'an niyyati, sa'annan tare da niyya. To wannan wani gaba ne mai girma cikin sha'anin azumi. Wani shi bai ma san ma in ana azumi akwai wata niyya na musamman na azumi ba. Wanda kuma in mutum yayi bauta babu niyya, to bai da ibada baki ɗaya. Wannan niyya na azumi ɗin nan a ƙarshen watan Sha'bana ake ɗaukansa. Misali, daren da aka ga wata, misali in kai ne ka ga watan da idanun naka, to a take kana ganin wannan wata din ya kama, a take da ka kulla niyya, da ka yi addu'an da ake yi wanda annabi ya ce in ka ga jaririn watan Ramadana ya kama, ka yi wannan addu'an, ka shafa idanunka, sai ka ce Allah, na yi niyan azumtan watan Ramadana kwana 30 ko kwana 29. Wannan niyyan ana so ka yi shi a daren ƙarshe na watan Sha'abana, a ranar da ai wayi gari da azumi. Sai ya zamana kawai ka kwanta ne da niyyanka.
In ma baka tashi ba, ka makara baka yi suhur ba, to he ka wuce da azumi kawai kai tsaye, kana da azumi already. In kuma ka tashi, to shikenan. Ba wai sai lokacin da zaka zo yi suhur ba ne zaka jaddada niyya. Wasu kuma suka ce a'a, mutum zai iya bari duk ranar da ka tashi da asubahi, lokacin da kai bismillah da ka yi suhur, to a daidai wannan gaban da ka yi niyya, ya zama na har zuwa ƙarshe. Amma kuma in kai niyyan nan matakin farko, kace ya Allah, na yi niyyan azumtan watan Ramadana kwana 30 ko kwana 29, to wannan niyyan ta wadatarwa wata ɗin baki ɗaya. Ko da sauran kwanakin baka jaddada niyya da asubahi, wannan na ranar farko ɗin ta wadatar baki ɗaya. To wannan shine al-imsaku an at-ta'ami wash-sharabi wal-jima'i, amma bin nahari, iya ini ne Allah ya haramta hakan, ma niyyati, tare da niyya. To shi azumi yana daga cikin arkanul Islam, kaman yanda Sayyidina Jibril alaihi salam lokacin da ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin suran ‘yan Adam yake cewa: "Akhbirni ya Muhammad, akhbirni anil Islam." Qala: "Al-islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqima as-salata wa tu'tiya az-zakata wa tasuma ramadana, wa tasuma ramadana." Kaga ta fito a cikin amsan da manzon Allah ya ba wa Sayyidina Jibril. Wa tahujjal baita in istata'ta ilayhi sabila. Sa'annan mu koma hadisin nan na Sayyidina Abdullah Ibn Umar bin Khattab radiyallahu anhu, wanda yake cewa qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu buniyal islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa saumi ramadana. Kaga ta fito daga cikin arkanul Islam. To menene fiqihun azumi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurce mu yi? Duk mun faɗa, na daga cikin hikiman Allah cikin maqasidu shari'a, dukkanin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci bawa da shi, to da ka samu akwai wani abu wanda ya ta'allaka da ɗan adam, akwai wani natijan da ake so ɗan adam ya haƙƙaƙa shi a cikin wannan umarnin nan. To wani fiqihu da mu ɗauka cikin azumi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mu yi azumi, mu kame gabarin ci, mu kame gabarin sha, mu bar kusantan iyalai, a bar dukkanin arrafas wal fusuq duk a ajiye shi? Shine ana so a zakkake maka nafsunka, a tsarkake ta. Sabida akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa shedan yana gudana a cikin gaɓoɓin jikinku kamar yadda jini yake gudana a jikinku. Sai Annabi ya ce: "Ala fadayyiqu majarihi bil ju'i." Saboda haka ku kuntata wannan hanyoyin da shedan din yake bi ta hanyar yunwatar da jikinku. To galiban abin da yake wato dawa'i sha'awa da yake zuwa wa ɗan adam, sha'awa irin na ɗabi'a na ɗan adam da wasu abubuwa, yana zuwa ne game da ma ya tanawalu ul insanu min at-ta'ami wash-sharabi war-raha, abin da ɗan adam yake ci yake sha. To an hana ka cin wannan abincin, an hana ka shan wannan abin, to sai kaga ka samu al-khuluwu min ash-shahwati, ka kuɓuta daga shahawa, as-sifatu zamima kenan, kai tajarrudi daga cikinta. Al-khuluwu min al-ghadab, sai ka zama safiyan khalisan. Me yasa lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala da ya munajati da Annabi Musa, Allah ce masa je ya azumi 30? Annabi Musa ya gama azumi 30 da je gurin Allah, sai ya ji bakin shi yana gafi gafi, ya ɗauki aswaki ya goga. Ya je gurin Allah, Allah ce ka koma ka je ka ƙara azumi guda 10. Abin da yasa aka bashi wannan azumi din domin a samu arriyadatun nafsiyya, ma'ana wannan ran nan nakan nan da ta ta'allaka da abubuwa, to a watsar da ita baki ɗaya. Ma'ana ana so a sake kawwana wani sabon ɗan adam ne. To abin da ake nufi, in an gama Ramadana an fita, ana so ka zama wani sabon mutum. Ma'ana Ramadana ta gayyara ka, ka fita daga asifatu salbiya, ka ɗauki asifatul ijabiyya ka ɗaura. Asifatu zamima da kake yi ka ajiye su, ka ɗauki asifatul hamida. To wannan shine ainihin fiqihun azumi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurce mu da shi. To shine ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna. Ya ku wanda kuka yi imani, Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta muku azumi kamar yadda aka farlanta azumi wa wanda suka gabace ku. Ma'ana kutiba ai bi ma'ana furida, an farlanta muku, tana daga cikin al-mafrudat. Allah ya yi haka ne la'allakum tattaquna, domin ku samu tsoron Allah. Shine gaya din kenan. Wannan shine ainihin kimma, la'allakum tattaquna. To dukkanin ibadan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa bayi su yi, To ainihi ƙarshen natijan da ake so su samu shine su samu attaqwa, tsoron Allah. Wannan abin ya haifar musu da tsoron Allah. Shi yasa ana so in kana yawan zikiri, kana yawan karatun Qur'ani, kana yawan aikin alkhairi, to ana so a ga wannan abin ya haifar da tsoron Allah tattare da kai, shine natijan wannan aiki din. Amma misali kayi azumi, amma wannan azumin bai saka kayi alkafu anil shahawati ba, bai saka kayi alkafu anil muharramati ba, kaka ba a samu gaya da natijan da ake so nan allakum tattakuna ba. Ayyaman ma'dudatin, wannan azumin nan wasu kwanaki ne kididdigaggu Allah Tabaraka wa ta'ala ya ware su, 30 ayyamin ko kuma 29 ayyaman, kwanaki 30 ne ko kuma kwana 29, shine ayyaman ma'dudatin. Allah bai ce mu yi azumin zamani dukka ba. Sai Allah ce to fa man kana minkum maridan aw ala safarin, kaga can al'awamir ilahiyya kenan. Allah yayi umarni ko? To sai kuma a duba yaya ajizancin dan adam yake, shi din yaya yake, tunda Allah kan jarrabe shi da rashin lafiya, kan jarrabe shi da ciwo da jinya, da kuma tafiya. To sai Allah ya duba maslahan dan adam kuma malam. Malam in ka kalli adala rabbaniya, ba wata adalci irin adalcin Allah. Shi ya halicce ka, yana da daman yayi duk abin da ya ga dama da kai. In Allah ya ce daga ran da aka haife ka ka fara azumi har ran da aka mutu, ba yanda ka iya. Da kai da kaya duk mallakin wuya ne, shi yayi ka ya kawo ka duniya. Amma sai kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ana baka fusha daman da kai ma dan adam ne, kana da bukatan ka ci abinci, kana da bukatan ka huta, kana da bukatan ka yi wannan, sai kaga duk Allah yana baka. To sai dan adam sai ya duba ma sai ya ga gaba ɗaya ma rayuwansa in ya ɗauko ta jimillanta ya haɗa, sai ya ga bautan da yake yi wa kansa ya fi bautan da yake wa Allah yawa. Ko mu yanzu haka ne, bautan da damu ce muna yin sa yaumiyan shine as-salawatul khamsil mafruda ko as-subhu waz-zuhru wal-asr wal-maghrib wal-isha, wannan su ne yaumiyan wanda muke yin su. Shi kuma azumi a shekara ma wata guda ne kawai, hajji a shekara sau ɗaya ne, zakka a shekara sau ɗaya ne. Wannan shine kawai muke yin sa yaumiya. To ka ɗauki sallan ka auna ka gani, shin inda da ka tara adadin awowin da kake yi wa Allah sallah ko kuma kake yi wa kanka, da kuma adadin awowin da kake batawa gurin hutawa kai bacci, gurin cin abinci, gurin wanka, gurin neman kuɗi, sai ka ga wannan al'auƙatin da kake lalata su gurin hidima wa kanka yafi wanda kake yi gurin hidima wa Allah, gurin bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma kuma a hakan kankanin da kai Allah ya karɓa. To da Allah ya yi umarni ya ce ayi azumi kuma kwanaki ne kididdigaggu, sai ce to kuma kuna da uzurinku. To fa man kana minkum maridan, in ka san baka da lafiya tunda ni na jarrabe ka, au ala safarin, ko kuma ka tafi fatauci da aka je sayo, misali kana fataucin wani abu ne a wani gari, tafiya ya kama ka, to an baka dama ka ajiye wannan azumi din. Fa iddatun min ayyamin ukhar, ka bari sai wasu kwanaki wajen Ramadana sai ka biya wannan azumi din. Wa alal ladzina yutiqunahu, sa'an nan wanda azumi yake ba su wahala saboda tsufa ko ciki ko shayarwa ko wani abu makamancin haka, to su ma an ce fidiyatu ta'ami miskinin, da su ba da fansan wannan azumin ta hanyar ciyar da miskini da muddun nabiyyi. Faman tatawwa khairan, duk wanda ya tadawu ya ƙara wani alkhairi akan muddun nabiyyin da zaka ba wanda zaka ciyar, to fa huwa khairul lahu, wannan shi ma alkhairi ne a gare ka. Amma wa anta sumu, amma fa yin azumin nan khairul lakum, shi yafi alkhairi a gare ku, in kuntum ta'lamuna, in kun kasance kun sani. Yin azumi shi yafi alkhairi ga barin yin azumi din, sabida akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce duk mutumin da ya sha ruwan azumin watan Ramadana ba tare da wani uzuri kwakwara ba, to inda zai ƙara rayuwansa na azumi, wannan azumin ba za su biya wannan azumi guda ɗaya na watan Ramadanan nan ba, sabida falalanta. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin wani hadisul qudusi, as-sawmu li wa ana ajzi'u bihi. In bawa yayi aiki to aikin nasa ne, amma azumi nawa ne, wa ana ajzi'u bihi, ni dan ba da sakamakon azumi. Shi yasa yana daga cikin nau'in aikin da in ɗan adam ya je da shi lahira, ko ka ci haƙƙin mutane in an zo ana biyan su bashi, to ba a taɓa azumi, dama Allah ya ce nasa ne wannan, da ladan azumi da ladan salatin manzon Allah ba a biyan bashi da shi a lahira. To saboda haka mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mana muka zo wannan wata kuma muna azumtan sa. Allah kuma ya ba mu sabati da istiqama mu ta azumtan wannan wata cikin shekaru masu tsawo da kuma lafiya, albarkan manzon Allah. Allah kuma ya ba mu sabati da istiqama, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya yi mana kuncin da yake damun mu, Allah ya yi mana damuwa duniya da lahira, Allah ya nuna mana Annabi Muhammadu, Allah ka yaye mana hijabi mu ga manzon Allah, Allah ka yaye mana hijabi mu ga manzon Allah. اللهم كما آمنا بسيدنا محمد ولم نره فلا تحرمنا اللهم رؤيته.
وأرنا وجهه وارزقنا صحبته واسقنا من حوضه واحشرنا في زمرته وأدخلنا في شفاعته يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.